Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A sirri Umma ta sanarwa Abi abin da ke faruwa, ya ce zan san abin yi. Ina kwance a tsakar gida ni da iya, kasancewar ana zafi. Wayar ta ce ta ƙara, na yi tunanin Fuad ne, sai na ga Umma. Na sauri na ɗaga, sallamar ta na amsa. Ta ce gidan Rumaila. Ni ba umman ki bace shine za ku samu matsala ba za ki sanar min ba. Sai kawai ki tafi. Ki yi haƙuri Umma, gani ne ƙauyen yafi, saboda na san idan na zo nan su Mummy za su yi ta gulmar abin. Shi yasa na taho. Kin yi hankali a nan, ina iyan taki, tana nan lafiya? Lafiya lau Umma, amma dai ta yi haƙuri ta karɓe ki ko? Na ce i. Ta ce to Allah dai ya taimake ki. Ya kamata ki koma gidan mijinki saboda ni ba zan daɗe ba. Zan koma wajen sanata ya aure ni. Da hannu na dunguri iya akan ta yi shiru, tana bani kunya. Murya iya ta sake ɗaga ta ce, Allah ya tsaga min baki, babu wanda ya sai hana ni magana. Ita dai Umma a ranta cewa ta iya Rumaila tana da motsi a kanta, ba kalau take ba. Irin marasa hankali ne a cikin masu hankali. Bayan mun gama waya sai murna nake yi. Umma ta ce za ta zo ta ɗauke ni, shi yasa nake ta murna. Na ce iya dan ta ni a daina noma masara da dawa a ƙasar nan, na kusa komawa cikin daula. Ai kuwa ƙashinki ba zai yi ƙwari ba. Iya ta bani amsa tare da miƙewa ta ɗebo magungunan gargajiya na mata tare da na ciwon sanyi. Iya ta ce ga su nan, da wannan mu Fulani muka gagari mazajenmu. Za ki ga mace wata ƙazama ba kwalliya, wata harbatse da ita, amma a kanta mijinta sai ya kisan kai. Matuƙar ba kya gyara, dole miji ya kore ki sha wulakanci. Karɓa ne zan ɓoye, iya ta ce amfani za ki fara yi da su, so ke ki warke daga ciwon aljani bakatatan kuma miji ya same ki a haka. Haka ba dan ina so ba, iya ta sa dole na fara amfani da su. Kwana 3 tsakani da sassafe ko karyawa iya bata yi ba, ta shirya tare da sa sabuwar atamfarta. Ta yafa mayafi ta ce ta tafi Kano, sai dare za ta dawo. Baki buɗe na ce kasuwa za ki je ko ina? Iya ta ce zan je wajen ƙawata Hajiya Mero. Na san ba wata wajen ƙawa, kawai wajen sanata za ta je gwada sa'arta. Duk aikin gidan ni na yi shi. Wanka ne ina shafa mai na ji ana ta buga gida. Hijab na ɗora a saman tawel ɗin da ke jikina. Na je na buɗe ƙofar. Sai na ga Fuad ya ci uwar shadda fara ya ɗauki kyau. Kamshinsa ya cika min hanci. Farin ciki da murna ne ya kama ni, ban san ma na saki dariya ba. Murmushi ya ce me abin dariya kuma? Shigo na furta ina kallon shi. Iya fa, ki sanar mata mana. Na ce shigo kawai. Shigowa yayi na rufe ƙofar har da saka sakata. Idan ni ce na taɓa Fuad sai na zauna lafiya, amma idan shi ne ya taɓa ni akwai matsala. Shi yasa na ajiye ɗan ajin na ce na warke. Na ce sai na warke zan ɗauko shi na maida. Rungume shi ne tare da maƙalƙale shi. Ya ce kar ki jawo fa ɗan iskan nan ya dake ni. Ba abin da zai maka insha Allahu. Ina iya? Na ce ta tafi Kano. Ya ce ki ce a sa'a na zo. Za mu sha soyayya. Ina furta ina cire hijabi na, a raina na ce wa idan Salihu ya bari ba. Fuad ya ce Salihu ƙila fa yana kusa, don Allah kake cire hijabin nan ya tsokale min ido. Fasawa ne na zauna a gefensa. A raina na ce yau Salihu ko ya fi uwarsa wallahi sai mun yi soyayya. Dan ni ce zan yi aikin tunda abun haka yake. Ɗakina na shigar da shi wanda daga katifa sai kafet maroon ya sha gyara yana ta ƙamshi. Kallon ɗakin Fuad ya ce iya ta yi ƙoƙari. Ita ta gyara gidan nan fa ko? Rumaila ta ce iya iya akwai ƙunar baƙin wake. Ayatul Kursiyu Fuad ya fara karanta ya ce saboda Salihu. Murmushi na yi ina goga turaruka masu daɗin ƙamshi, ni ma na shiga karantawa har da ma'amanar Rasulu. Waya ta ce ta yi ƙara, ya riga ni duba wayar ya ce iya ce. Wayar na karɓa ne sallama tare da tambaya. Iya kin je lafiya?
Iya ta ce, "Lafiya alhamdulillah. Na ma kiran ki ne da faɗa miki na sauka lafiya, ki yi abinci kafin na dawo. Sannan ki kwashe min shanyar waki na idan hadiri ya haɗu." To insha Allahu. Iya ta kashe wayar ta abun. Ban saka kaya ba, daga ni sai hijab da tawul na zauna a gefen Fuad. Kafaɗar mu tana gugar ta juna. Kallo na ya ce, "In fa." Na ce, "Babu komai don Allah, yau dai ɗaya tunda Salu ya yi nisa, ai sai a mu wata ya mu yi soyayyar mu yanda muke so ko?" Cewa ya to Allah ya sa. Dan samun sake ma akan cinyarsa na kwanta. Soyayyar mu muka sa sosai kamar sababbin masoya saboda yau mun samu sake. Shi ya taya ni da abin da zai taya muka gyara gidan. Wajen ƙarfe 1 na ce yunwa nake ji. Me zan dafa? Ina zuwa ya furta ya fita tare da buɗe motarsa ya kwaso mana ruwan roba da lemuka kala-kala har da yogurt masu tsada. Snacks leda guda ya kawo min. Na san bai son kayan zaƙi, dole dai ne masa girki. Mu je a siyo nama sai na dafa maka wani abu. Wata atamfa na sa riga da siket, ɗinkin ya kama ni. Na yi kyau sosai. Ya ce cire wannan za a kalle min ke. A baya baka mai adon golden ya zaɓo min na saka a kan kayan. Na yi rolling da mayafin. Gidan na kulle da ki ta baya wanda wata jibgegiyar motarsa baka muka shiga. Ina gaba sai kallon mu ake yi a ƙauye, ina wani girman kai. Ni ma na zama hajiya. Yar karamar kasuwar garin muka tsaya tare muka fito da shi. Ana ta kallon mu. Ni na mishi jagora layin yan kaji. Na ce ɗaya za a siya amma ya ce haba ɗaya tal. Guda biyar ya sa aka yanka tare da gyara mana su. Sai kayan miya da tarkace ya siya mana har da kayan abinci. Su shinkafa, wake, taliya da dai sauransu. Duk a ƙauyen namu aka samu. Haka ya jidar mana aka zuba a mota sai ledoji, duk ya riƙe ledojin. Ni ma leda ɗaya tana hannuna. Hannu ɗayan kuma na sakala hannuna a nasa. Masu gulma ana ta yi, muna tafiya muna hira da dariya. Na ce ka yi aiki, ka san ni sarkin ci ce. Yana dariya cike da nishaɗi ya ce, ai na sani shi yasa na zo da wuri, saboda ki dinga ci kina ƙoshi kar ki rame. Mota muka shiga muna ajiye kayan abincin na raka shi masallaci, ya yi sallah azahar. Sannan muka je gidan kawu Haruna da Affa, don wanda yake dangina na kusa mun je ya musu alkhairi sosai. Muna da gida muka zauna a gindin murhu na kunna risho ɗinmu guda biyu. Ba itace saboda kar hayaki ya dame shi. Na ba shi gyaran kayan miya. Bai iya ba amma sai da na koya mashi, muna ta aiki tare muna wasa da dariya. Yana tsokana ta. Na dafa farar shinkafa na ce to ka zo ka kai markaɗe. Baki isa ba, gari ba namu ba sannan markaɗe gidan mata, ba inda zan je. A yi miyar jajjage kawai. Na ce ka kawo idea. Jajjaga muka yi na ɗora mana, muka zuba nama sauran muka soya. Ba ɗau dogon lokaci ba muka gama, Allah ya sa muna da risho hayaƙi bai dame mu ba. Sai da na gyara gidan, na gyaggyara ko'ina da muka ɓata sannan na zuba mana abincin a plate ɗaya muka ci muka ƙoshi har da salad. Agogon hannun shi ya duba ya ce ƙarfe 5 ya kamata na wuce. Rigima da shagwaba na fara masa ni sai ya kwana. Shi ma yana so ya kwana amma bai son tafiya ya bar ni. Amma ai da kunya gidan surukai. Ya ce iya fa, ai da kunya fa. Na ce iya wayi ya ce babu ruwanta wallahi ka zauna. Baby ana barin halak ko don kunya ba zan iya ba. Ina jin kunyar iya. Iya kwakwa da ta shiga garin Kano gidan sanata ta sauka a Napep da sassafe. Tana shiga an yi tunanin maula ta zo. Sanata ya fito zai wuce Abuja, iya ta tafi da sauri ta durkusa a gaban shi. Hajiya lafiya? Sanata ya tambaya. Iya ta yi mishi kallon ƙauna tare da yi mishi fari. Sanata ya buɗe baki yana kallon ikon Allah. Ya ce ke tsohuwa lafiya? Iya ta girgiza mayafinta tana rangwada ta ce mai girma sanata shawara na zo na baka. Ina jin ki sauri nake yi. Iya ta ce dama gani ne bai kamata kamar ka ba babban mutum. Allah ya maka arziki a ce wai kana zaune da mata ɗaya tal kamar fitilar mashin. Ya kamata ka kwalawa hajiya kishiya. San bai dace kamar ka mai mutunci da kamala ga arziki a ce kana zaune da mace ɗaya. Wannan ai abun kunya ne musamman ga kai musulmi. Shiru sanata ya ce ba ki da labarin biki na saura sati 3? Zan auro wata budurwa ai shekara 17.
Iya ta zaro ido ga wanda ya fara ta ce, amma kayi asara sanata. Ka rasa wacce zaka auro sai budurwa? Ƙatoto da kai? Ai ya kamata a ce ka ɗan auro mai hankali ko? Sanata ya kura wa Iya ido ya ce lalle wannan ciwon hauka ya kama ta. Cikin yaran ya ce, Isa, je maza ka ɗauko min kwando ƙato. Isa da gudu ya shiga wajen Hajiya karɓo ƙaton kwandon da ake kife kayan wanke-wanke. Sanata ya ce, ɗauki Hajiya ki je jikin famfon can ki ciko min shi da ruwa ki kawo. Sanata ya yi haka ne don ya tabbatar Iya mahaukaciya ce ko tana da taɓin hankali. Iya ta gane nufin shi sai ta ce, ka je kai sanata ka fara cika min da ruwa. Ni kuma zan zo na ɗauka in dai har ka cika shi da ruwa. Sanata ya ce ba wata mahaukaciya ba ce, 'yar duniya ce kawai. Shiga mota ya tafi abinsa aka bar Iya da 'yan maula. 'Yan maula ba tafiya suka yi ba har wajen ƙarfe 2 suna zaune. Ganin Iya kalar talauci sai suka zamar da ita 'yar aike. 'Yan maula su bakwai suka haɗa 200 kowa ya bawa Iya kuɗin. Wai gashi ta je ta siyo musu abinci. Kowa na 200. Iya ranta ta ce za ku ci ubanku. Tana zuwa wajen mai sayar da shinkafa da miya. Gefe ga mai tuwo da miya, gaba kaɗan mai wanke, gaba kaɗan mai wake da shinkafa da ɗan wake. Iya tana zuwa ta ce mai ɗan wake ta zuba na 200. Ta zuba mata a katuwar baƙar leda. Ta miƙa wa mai shinkafa ta ce ita ma ta zuba. Ta miƙa mai tuwo, duk aka haɗa aka gwamutsa abincin. Tuwo, shinkafa da miya, ɗan wake, shinkafa da wake, duk aka haɗa su a leda ɗaya. Tana dawowa ta miƙa musu katuwar baƙar leda ta ce gashi ku warware kanku, kowa ya ɗebi na iya kuɗinsa. Iya ta fice ta bar gidan baki ɗaya ta wuce ta sha ta ɗauko hanyar gida. ‘Yan maula sai tsinewa Iya suke yi saboda ta yi musu asarar kuɗi. War magarba ina makalkale da Fuad, na ce ba inda zai tafi sai ya kwana, yana ta lallaɓa ni amma na kulle ƙofar da ki ina mishi kukan shagwaba. Gidan a buɗe na bashi sai sallama na ji Iya ta doka tana cewa, Rumaila, motar wani shahararren mai kuɗin ne a ƙofar gidan nan? Gwamna ne ya zo ko kuwa waye? Kai duniya, mu kam sai dai kawai mu ci gaba da sallah da salatin Annabi ko ma dace a can. Amma a nan kam kuɗi ya fi ƙarfinmu. Kawai mu ci gaba da sallah ya fi mana mutunci. Babu asara a ce talakan Najeriya ya mutu an yi jahannama da shi. Bai ci a nan ba, a lahira yana wuta. To gara kawai mu bi Allah. Muna ɗaki tare da Fuad, dariya ke ta yi ƙasa-ƙasa jin Iya abin da take cewa. Ni ma dariya ne. Ta windo na leƙo tare da furta sannu da zuwa Iya. Iya ta ce, wani kuturin munafuncin ne wannan leƙowa ta windo? Ki fito mana. Kunyar Iya na ji kar ta ganni da namiji. Iya ta ce, ke ni fa ban gane ba, ko kwarto kika kawo ni? Kika ki fitowa. Na ce Iya, mijina ne fa, shine da wannan motar. Iya ta kalle ni ta windo ta ce ƙarya kike, wallahi Iya da gaske na faɗa miki. Shine na ce ya kwana ya ƙi. Fuad ne ya rufe min baki da hannu. Iya ta ce kai fito algungumi, har da wani shiryawa sai dan tafi unguwa, duk yanda aka yi baka zo da gaskiya ba, fito na ganka. Fuad ma ta windo ya leko ya ce Iya. Da sauri ta rufe idanuwanta ta ce bature nake gani. Ke Rumaila, wannan ai sai na ga fuska ta a jikinsa, kin gani kuwa a jikinsa kamar madubi. Dariya Fuad ya dinga ya buɗe ƙofa muka fito. Iya ta ce ɗan nan kai ne mijin Rumailan da gaske ko gizo ido na yake mun? Fuad ya ce i Iya, ni ne. Me kike so a yi miki a duniya Iya? Menene burinki idan kin samu kuɗi? Iya ta ce yaro, abin da yake bani haushi in shiga birni na ga masu kuɗi ana bin su da jiniya da matakan tsaro, motoci suna wiwi ana yi musu kuwa, an sa mutum a tsakiya ana take mishi baya. Ni burina kawai a ɗaukar min hayar matakan tsaro a sa ni a dalleliyar mota. Ina tsakiya matakan tsaro gaba da baya ana min jiniya. Shine burina kawai. Ni buƙata ta kenan, abin da nake ta so kenan, na tara kuɗi a min jiniya sau ɗaya a duniya. Ni na gama cika burina. Dariya Fuad ya dinga yi ya ce an gama Iya, za a yi miki ta sati guda ma, ba ta kwana ɗaya ba. Iya ta dafe ƙirji ta ce Allah kai ɗan aljanna. Na ce da gaske Iya? Iya ta ce ka yi zaman ka ka kwana, ni sai na bar muku ma gidan na koma gidan ɗan uwana. Kai idan sati ɗaya ma za ka yi, ka yi abinka baka da matsala. Kuma Allah ya tsine wa Salihu ya saka muku, ya hana masoya zaman aure. Fuad ya ta dariya Iya ta ji kuɗi ta zauce. Wajen Iya na je na ja hannunta na nuna mata irin kayan abincin da Fuad ya siya mana. Iya ta ce na ɓata wa kaina lokaci. Na dinga aure-aure ina shan azaba a gidan mazaje daban-daban. Ni da aure mun yi hannun riga, yayi gabas na yi arewa. Iya ta ce kar ka ji kunya ta, ai ka zama ɗana, ka yi abin da kake so Fuad. Fuad a ransa ya ce yauwa na ga wajen zama, sai jibi zan tafi. Hannuna Iya ta ja zuwa ɗakinta, cikin raɗa ta ce in ce ko kin dama masa kunu. Na ce a iya ka ji banza. Ko ba ku iya kula da miji ba, abinci da nama ai sai mu talakawa, mu ne bakinsa. Abinci na sha'awa ake musu. Su ɗan zogale irin ɗan wake tuwani su ake yi. Na ce to ai bai fiye cin wannan da kika lissafa ba. Ta ce ka wannan amma an yi banzan yaro sakarai. To su na fulawa da awara fa? Na ce yana ci. Iya ta ce gobe da ita zai karya. Wannan zai sha tattali da gata Rumaila. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.